Ka san wato karatu, duk wanda yake so ya karatu dole ya karatu a gaban malamai. Idan ka ce za ka ɗauki aya gundarinta kawai ka karanta ta ka fara aiki da ita, to za ka yi katobara irin katobara 'yan Kala Kato. Idan kuma ka ce za ka ɗauki hadisi ba tare da ka nemi fassararsa a wurin malamai ba da kuma ya magabata suka fassara, to nan kuma za ka yi katobara irin ta 'yan Boko Haram. Dukkansu 'yan fassara direct ne kawai, aya ta fassara kanta, ai hadisi ya fassara kansa, sai mutum shi ya sharhi wa kansa. Saboda haka kowane abu da ka ji daga maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a nemi fassararsa a wurin malamai. Wannan na faɗa ne saboda na taɓa ba da wani labari, bari in sake maimaitawa. Wani abun da ya taɓa zai jawo yaƙin ƙabilanci lokacin muna aji ɗaya a jami'a Islamiyya a Madina. Saboda irin wannan abun, ɗalibi ne yake sallah, baƙar fata ɗan ƙasar Faransa. Bayan an ƙi da sallah a zahar ne, ina tuna wannan a gabana aka yi. Sai ɗan China ya zo zai wuce ta gabansa, sai ya aiki da wannan hadisi, sai ya tare shi. Dukkanmu 'yan aji ɗaya ne, dukkanmu 'yan aji ɗaya ne. Saboda 'yan aji ɗaya a jami'a za ka samu su ne sabon shiga, idan aka yi sallama suna saurin za su tafi zuwa matsam, saboda su ne a layin farko, saboda kar su yi lattin cin abinci. Da ka sai ɗan China ya sauri ya tashi, saboda an yi karatu tun da safe an gaji har zuwa azahar. Saboda haka an fito kowa yana jin yunwa. Don haka wannan sai ya tashi yana ciko sallah, shi kuma wannan sai ya zo zai bi ta gabansa, saboda shi ya zo a makare, sai ya zo ta kusa da ƙofa ya yi sallah. To kaga ai za a wuce. Shi kuma wannan sai ya zo zai wuce, ya ga ba wata sutura, dole ya wuce. Sai shi kuma ɗan Faransa sai ya ture shi. Shi kuma wannan ya ce masa, "Ya za ka ture ni kamar yaya?" Sai ya zo zai shiga. Ka san ɗan China kuma ai da zafin rai. To shi kuma wannan ɗan Faransan ƙato ne, masha Allah. Sai ya tuno da wannan hadisi, sai ya yi abin da ka ce ɗin nan, sai ya kai masa gulli. Wallahi na ce maka, sai dakatar da sallar, sai ya yi fa in aba fal yuqatilhu. Kawai sai ya kama shi da kokawa, yana juya shi akan dole. Shi kuma wannan da ya ga cewa zai hana, sai ya ce to shi kuma wallahi sai ya wuce. Sai kawai aka fara, wannan ɗan Faransa ya iya boxing, wannan kuma ya iya taekwondo. Sai aka fara, wannan da hannu, wannan da kafa. Wannan fa yana sallah fa, kar ku manta. To waɗansu baƙaƙen fata su kuma 'yan Afirka masu zafin rai, ba dai ba dai ɗan Najeriya a cikinsu, da suka gani sai suka ga kamar, ok, sai wasu 'yan China su dama in ka taɓa ɗayansu sai suka taso, sai suka yi kanshi yana dukan ɗaya daga ciki. Su kuma 'yan Afirka da suka gani su sun ga baƙar fata ana dukan su ma suka shiga faɗa. Sai aka fara faɗa kawai malam, sai ya koma kung fu, wannan ya daka, wannan ya daka. Wannan fa tukuna yanzu ya ajiye sallar ne, ana aiki da wannan hadisi, fa in aba falyuqatilhu fa inna ma huwa shaytan. In an yi magana ba zai magana ba saboda yana sallah, shi ba zai bayani ba. In ya gama da hadisi zai dawo ya karisa sallarsa, ai ya tuna ya san raka'ar da yake ciki. Don haka aka yi ta yi. To ƙarshe fa abu ya kai waɗansu sai suka fita, sai suka yi shela masauran waɗanda suke cikin hostel, ku fito fa, faɗa ta tashi, faɗa ƙabilanci, ana faɗa tsakanin 'yan China da 'yan Afirka. 'Yan Afirka kuma su ma sai suka taso. Kankace mene, an fara karya sanda, ana wacece, yanzu wajen masallaci za a fito a dako a ba hammata iska. To sai Allah ya sa security jami'a sai suka zo da jiniya, wi wi wi, sai aka tarwatsa abu. To shine aka nutsu tukun, sai ana neman shaidu. To ni nake kusa da shi, don haka ni ne mai ba da shaidar ya aka yi. To ba zan manta ba, wani malami dattijo, sai wannan ya magana ya ce shi manzan Allah ne sallallahu ya ce da shi ya dake shi, don haka shi yasa zai koya masa, in shi bai san wannan hadisi ba, jahilin banza ya zo jami'a bai san annabi ya ce a dake shi ba. Shi ne ce, kai ko bawan Allah, ai manzan Allah sallallahu ba haka yake nufi ba. Ya ce yanzu da ɓarnar da take cikin Ka bar shi ya wuce, ya zama shaidan. Da barnar da take cikin ku yi fada da shi, sallar taka ma da ake so a kare ba a ma yi sallar ba, ya zama an yi fada. Yanzu shaidanu nawa kenan? Ka bar shi ya wuce, ya zama shine shaidan guda ɗaya mana. Yanzu ya zama shaidanu nawa? Ya fi ƙarfin biyu. Kuna ganewa? Wannan na ɗan faɗa ne saboda galibi daga cikin matasa, kamar da Imamu Shafi'i yake cewa 'yan bana bakwai wanda suka fara karatu haka suke da zafin kai akan abu in sun ga hadisi. Imamu Shafi'i yake cewa al'ilmu ala thalathati ala arba'i maratib, ilimi yana martaba guda huɗu ne. Man kana fil martabati ula dhanna annahu a'lamu an-nas, wa man kana fil martabati thaniya dhanna annahu fatahu shay'un min al-ilm, man kana fil martabati thalitha dhanna anna ma fatahu aktharu mimma adrak, wa man kana fil martabati bil martabati rabi'a tayaqqana ko ayqana annahu ajhalu an-nas, ko kuma la ya'lamu min al-ilmi shay'a. Yace ilimi martaba huɗu ne. Wanda yake hawan farko zai ɗauka duk duniya ya fi kowa ilimi, kana fara magana zai fara musu da kai. Duk wanda kaga yana da irin wannan, su sun sani, su ne masu kaza, to wannan ka sani har yanzu a aji ɗaya yake a ilimi. Duk wanda yake tsammani shi ya san komi, ya iya komi, ya fi kowa, kana fara magana zai yi musu, to wannan a aji ɗaya yake har yanzu. Ya ce wanda ya je aji biyu shine wanda zai yi tsammani a'a ba komi ya sani ba, ba irin yadda da yake ba ne, akwai abubuwan da bai sani ba, amma shi ma da saura. Wanda ya je aji uku sai ya fahimci abin da bai sanin ba ya fi yawa sama da abin da ya sani. Wanda ya je aji huɗu sai ya ɗauka ba abin da ya sani, sai ya koma asalin wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Saboda haka yanzu tsoron Allah ya shiga, sai yana nema Allah ya sanar da shi, amma la ilma lana illa ma 'allamtana. Wanda ya kai aji huɗu na ƙarshe kenan. Duk wanda kaga yana da gaggawar rigima akan abu bai sani ba, to yana cikin azuzuwan farko ne, bai kai wancan ajin ba. Amma wanda ya kai ajin ƙarshe ba za ka taɓa ganin yana da irin wannan rigima ba akan ilimi, cewa shi ya sani saura kuma ba su sani ba. Wallahu a'lam. To bari ku ji yadda al'amarin yake. Fa'ida ta 14. Ajma al-ulama, malamai gaba ɗayansu in dai malamai ne waɗanda suka yi sharhin wannan hadisi, sun yi ijma'i ala anna amran nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bi muqatalati al-marri idha aba la yadullu ala haqiqati al-qital. Dukkan malaman musulunci sun yi ijma'i cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi idan yaƙi ka yaƙe shi baya nufin yaƙi irin na layman's interpretation, baya nufin yaƙi irin na tunanin ɗan bana bakwai, ba yana nufin yaƙi na haƙiƙa ba ne, ba yana nufin duka ba, ba yana nufin kokawa ba, duk wannan baya ciki. Wa inna ma yadullu ala al-mujahadati fi dafa, yana nufi ka ƙara ƙoƙari ne akan ka tare shi, saboda mai yiwa bai gane cewa sallah kake ba, mai yiwa ya gane amma har yanzu a cikin hankalinsa shi bai gane cewa ya kamata fa ya tsaya ya tsallaka ba. To ka yi iya ƙoƙarinka da za ka ƙara tare shi don ya ƙara gane cewa bai kamata ya bi ta gabanka ba. Akwai wanda ya sani amma kana taɓa shi, shi ba ma zai gane ba, yana cikin sai ka ƙara taɓa shi sosai kafin ya gane cewa ga abin da ya kamata yi. Kuna fahimta? Shine abin da hadisi ne ma'anan falyuqatilhu, ka yi ƙoƙari da zai sa ya gane cewa ba fa za ka bar shi ya wuce ba. Ka yi iya ƙoƙarinka da za ka sa ya gane ya yi kuskure, ka yi iya ƙoƙarinka da za ka tunatar da shi ya yi abin da ya dace. Shi ne ma'anar falyuqatilhu. Fa idza ta'azzara daf'uhu wa man'uhu min al-murur, idan tare shi da hana shi wucewa ya gagara, ya nuna sai ya wuce, tarakahul musalli, sai mutum ya bar shi ya wuce abinsa. Kun ji wannan da kyau? Akwai wanda ya faɗi wannan cewa in yaƙi kawai sai ka bar shi ya wuce, ba shi kenan ba. Walaysa lahu an yamshiya ilaihi idza marra, bai halatta ba idan ya riga wuce ko kuma sai ka bi shi ka ce sai ka jawo shi. Walam yudriku min mawqifi, idan daga inda yake bai same shi ba. Al-imam Ibnu Abdul Barr, Allah ya masa rahama, a cikin at-Tamhid yake cewa wa qawluhu fil hadith, wannan magana da kaji a cikin hadisi cewa fa in aba falyuqatilhu, Idan ya ƙi ya yaƙe shi ɗin nan, fal muqatalatu huna al mudafa'a. Ma'anar muqatala ita ce ƙoƙarin tarewa. Wa azunnuhu kalaman kharaja ala taghlid. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ne don ya ƙara, don ya nuna munin abin da wancan ɗin yake so ya yi, shi yasa ya faɗi sunan yaƙi. Ba wai yana nufi kai kuma sai ka je ka yi yaƙin ba. Kuna ganewa da kyau? Yanzu idan kuna magana da mutum sai ce amma wallahi ka ɓata mun rai, sai ka ce sai ka tsinke ni da mari, tunda ka ce ba za ka yi haƙuri ba, sai ka mare shi. To irin wannan magana ce. Kuna fahimta? Idan ranka ya ɓaci ka mutu mana, sai ka mutum kai. In ba za ka yi haƙuri ba, ka yi abin da ka ga dama, sai ka yi abin da ka ga dama. Kuna fahimta? To irin wannan ne. Kamar Allah ne da ya ce fa'budu ma shi'tum min duni, in ba za ku bautawa Allah ba, ka je ka bautawa abin da ka ga dama, sai ka yi abin da ka ga dama. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan baka da kunya to kai abin da ka ga dama, idan lam tasta'i fasna ma shi'ta, sai ka yi abin da ka ga dama. Duk wannan shine ma'ana kharaja makharajal taghlib. Ana faɗa ne don a nuna maka wato munin abin da wancan ɗin yayi ko kai abin da za ka yi. Wali kulli shay'in had, amma komai da ka gan shi na akwai iyaka. Wa ajma'u ala annahu la yuqatiluhu bi sayf. Malamai sun yi ijma'i cewa da ya ce yaki ba fa yana nufi yaki da takobi ba ne. Wala yukhatibuhu, kuma ba za ka yi masa magana ba. In yaki ne dole akwai magana, akwai kuwa, akwai kabbara. Wala yablughu minhu mablagan tafsudu bihi salatuhu. Kar mutum yayi aikin da har zai kai sallarsa kuma ta ɓaci. In ka bari aka koma faɗa, ai kaga yanzu sallah kuma an aje ta a gefe. To kuma ana so don a kare sallar ne fa aka ce kare, yanzu kuma kai ka ɓata sallar da kanka, shi bai ɓata maka ba. Fa yakunu fi'luhu dhalika adarra alaihi min mururi al-marri bayna yadayhi. Sai zama abin da zaka yi ma yafi muni sama da wucewar tasa. An fahimta ko? Zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Alqadi Iyad shi ma a cikin Ikmalul Mu'lim, sharhin sa na Sahih Muslim, ya ce ajma'u ala annahu la yalzamuhu muqatalatuhu bis-silah wala ma yu'addi ila halakihi. Ba a ce wai don kai haka ka ɗauki makami ko ka halaka shi ba. Ibnu Battal ma ya ce wattafaqa al-fuqaha ala annahu idza marra bayna yadayhi wa fata wa lam yudrikhu min maqamihi annahu la yamshi wara'ahu wa la yarudduhu. Duka dai wannan ƙarin bayani ne akan me ma'anar fa in aba falyuqatilhu fa inna ma huwa shaytan. An fahimta wannan?